Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce na son sayar da Arda Güler ga Barcelona ne, amma sai dai ɗan wasan ya fi son Real Madrid saboda wasu dalilai. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Luis Enrique, PSG ta ɗauke shi a matsayin sabon kocin ta. To anan ma ɗan wasa Angel Di Maria ya sake komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Benfica.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce na son sayar da Arda Güler ga Barcelona ne, amma sai dai ɗan wasan ya fi son Real Madrid saboda wasu dalilai. Arda Güler na shirin komawa Real Madrid, sai dai har yanzu ba a tabbatar da cinikin ba, amma majiyoyi da dama sun rawaito cewa Madrid ta doke Barcelona wajen siyan ɗan wasan. Jaridar Mundo Deportivo ta rawaito cewa Fenerbahce ta gwammace ta sayar da ɗan wasan na tsakiya ga Barcelona fiye da Real Madrid. Dalilin shine Barcelona ba su shirya ɗaukar ɗan wasan ba a wannan kaka. Sun so Güler ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Turkiya na tsawon shekara guda a matsayin aro, amma kuma ita Real Madrid za ta ɗauki ɗan wasan ne a wannan kaka, wanda hakan ke nufin Fenerbahce za ta nemi wanda zai maye gurbin Arda Güler cikin gaggawa. Arda Güler ne ya matsa don koma Real Madrid, kamar yadda kalamansa na ƙarshe suka nuna, sai dai ƙungiyar ta Fenerbahce dole ne ta yarda ta sayar da shi ga Real Madrid. Bugu da ƙari, shugaban na Fenerbahce Ali Koç masoyin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, shine tsohon shugaban kamfanin samar da kayan ƙungiyar ta Barcelona, wato kamfanin Beko, wanda ya ɗauki nauyin ƙungiyar ta Catalonia a tsakanin shekarar 2014 da shekarar 2022. Don haka shugaban ya so ya sayar da ɗan wasan ga Barcelona. To anan ma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Luis Enrique, PSG ta ɗauke shi a matsayin sabon kocin ta. Ɗan asalin ƙasar Sifaniya mai shekara 53 ya maye gurbin Christopher Galtier ne, wanda aka kora bayan ya lashe gasar Ligue 1 a kakarsa ta farko. Luis Enrique ya sanya hannu ne kan kwantaragin shekara 2 da ƙungiyar ta Faransa. Wannan ne aiki na farko da ya samu tun bayan da ya ajiye aiki a ƙasarsa ta Sifaniya da ya yi a watan Disamba bayan Morocco ta fitar da su daga gasar zagayen 'yan 16 a bugun penalty a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022. Amma aikinsa na ƙarshe a ƙungiya shine Barcelona, inda ya lashe kofuna tara a kaka uku da ya yi tsakanin shekarar 2014 zuwa shekarar 2017, ciki har da kofin gasar zakarun Turai da La Liga da Copa del Rey. Ya ci kofi uku a shekara guda. A shekarar 2018 ne ya maye gurbin Fernando Hierro, wanda ya kai ƙasar wasan ƙarshe a gasar Nations League da kuma wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun nahiyar Turai a shekarar 2021, kafin ya ajiye aiki bayan dawowarsa daga Qatar. Gabanin ya zo ƙungiyar, Galtier ya maye gurbin Mauricio Pochettino ne a bara. To anan ma ɗan wasa Angel Di Maria ya sake komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Benfica bayan ya shafa shekaru 13. Ana tunanin ɗan wasan zai sanya kwantiragin shekara ɗaya a ƙungiyar ta Benfica. Ɗan wasan mai shekaru 35 ya riga ya taka leda a Benfica a tsakanin shekarar 2007 zuwa shekarar 2010 a baya. A can ne ma ya ja hankalin manyan ƙungiyoyin Turai, inda suka dinga neman ɗan wasan tare da shigowarsa Turai da taka leda. Di Maria ya shafa kakar wasa ta bara a Juventus. Dan wasan ya lashe kofin duniya, inda ya samu bugun penalty a wasan ƙarshe.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.